Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 20 daidai ga watan 2, shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna cikin Suratul Luqman, mun gama kissar Suratul Luqman, mun kawo sauran bayanai da Ubangiji tabaraka ta'ala yake yi dangane da taujihat da faɗakarwa da yake yi wa halittu gabaki ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya tsoratar da mu akan saba masa, ya kuma kwadaitar da mu akan yi masa biyayya. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya da Allah ke cewa: "Wa idza qila lahum ittabi'u ko ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, ma wajadna alaihi aba'ana." Na'am, arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allah ya yi bayanin halin waɗannan mushrikai masu jidali da muka yi bayani a jiya, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir." To su ɗabi'a su bayan jidali da jayayya da suke da Ubangiji, jayayya da suke da shari'a, musu da suke abin akan abin da Allah ya ce, to suna da wani hali kuma. Idan aka ce da su ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar, wato abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da wahayi da Allah ya saukar akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, qalu ala sabilil inadi wat taqlid al a'ma, ta hanyar girman kai da taqalidanci, makahon taqalidanci, biyayya na makanta, sai su a'a, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, bari dai za mu bi abin da muka tarar da iyayenmu da kakanni suna kai, min ibadatil asnami wal awsan, na daga bautar gumaka. Mu dai ba za mu bi Muhammadu ba, za mu bi hanyar da iyayenmu da kakanninmu suka bi. Irin wannan hujja ta cewa ni abin da zan bi abin da iyaye da kakanni suka zo da shi, hujja ce ta kafirai, hujja ce ta mushrikai da suka gabata. Mutum ya rinka kafa hujja da wai abin da ya tarar da iyayensa da kakanninsa suna yi, wai shi zai bi. Wannan ba dalili ba ne, kuma wannan ba hujja ba ne, kuma Allah ya yi fada akan wannan. Allah ya ce: "Awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir." Yanzu ko da shaydan yana kiran iyayen nan nasu zuwa ga azaba mai ruruwa. Wannan raddi ne gare su da kuma bayani akan mummunan itikadin su da kudurin su na riko da wannan aƙida na cewa su dai sai abin da iyaye da kakanni suka zo da shi. Jama'a, har yanzu a cikin mutanenmu akwai masu irin wannan tunani. Ka jawo mutum aya sai ce a'a, mu ba haka muka tarar da iyaye ba suna yi. Ka jawo mutum hadisi ya ce a'a, mu ba haka muka tarar da kakanninmu suna yi ba. Ka yi wa mutum bayanin shari'ar musulunci da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, sai ya ce maka a'a, mu ba gaskiya ba wanda zai canja mu akan al'adarmu, mu ba muna kan al'adarmu, mu muna kan abin da muka tarar da iyayenmu da kakanni suna yi. Wannan kafirai mushrikai a da su ne suka kafa hujja suka yi wannan bayani. Kai ma kuma yau gashi ka zo kana gadan kakanninka akan wannan kafirci. Ka daina yin haka, bayi da kyau. Iyaye za su iya zamantowa daidai a bisu. Idan iyaye suka saba hanya, a kauce musu, a yi musu addu'a Allah ya dawo da su, a roƙan musu Allah, Allah shiryar da su. Yanzu mutum ya ce duk abin da ubansa yake yi zai yi. Idan ubanka kafiri ne sai kai kafirci? Idan ubanka fasiki ne sai ka zama fasiki? Idan kakanninka barayi ne, kai ma sai ka kama sata, ka ce kai ba za a raba ka da abin da kakanninka suka zo da shi ba? Ba hankali, ba tunani akan wannan maganar. Ba a kafa hujja da abin da iyaye da kakanni suke yi. Idan sun yi daidai ne ake bin su.
Idan suka saba wa shari'a kuma sai a kauce musu. Abi abin da Allah yake so, abi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so. Da haka kafa hujja da abin da babana yake yi, kafa hujja da abin da mamata take yi, wannan ba hujja ba ne. Tubalin toka ya fi wannan hujjar ƙarfi, kuma yana nuna wautar mutum, yana nuna rashin wayewar mutum. Kuma wannan ana ganin cewa mai wannan ɗabi'a ɗan gargajiya ne cikakke mara addini. Don haka ka bi Ƙur'ani, ka bi sunna, shine ya fi dacewa. Awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Wannan alhamza din hamzatul istifhamil inkari ne, sai kuma waw awa law ake ce da shi. Ai ayattabi'una ma kana alaihi aba'uhum, yanzu za su rinka bin abin da iyayensu suke kai ne. Wal halu anna hada littiba huwa min wahyi shaytan, alhali kuma wannan biyayya da suke yi wa iyayen nan nasu wahayi ne na shaytan, alladhi yaqudum ila ma yuaddi ila azab sa'id, wanda zai ja su zuwa ga abin da zai kai su zuwa ga azaba ta sa'ira. Imam al-Albani ba tare da ya san dalilin sa, wato ainihin da ya dogara gare shi ba. Allah ya ba mu dama, ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zuburi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ce ku tambayi ma abuta sani idan ba ku sani ba. Kenan an ba da dama a bincike, a tambayi malamai, a gano ayoyi, a gano hadisai. A cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta gaba, Allah ya yi bayani dangane da kyakkyawan makoma na mutanen kirki zaɓaɓɓu, Allah samu a cikinsu, da kuma mummunan makoma na mutanen banza a shararai, Allah ka raba mu da su. Allah ya ci gaba da cewa wa man yuslim wajhahu, na'am.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya mika fuskarsa zuwa ga Allah yana mai kyautatawa, ai wa man yattajihu ila Allah ta'ala wa yaz'ana li amrihi, wanda ya mika wuya ya fuskanci Allah, ya miƙu zuwa ga umarnin Allah, wa yakhlus lahu ibada, kuma yayi ibada saboda Allah, wa huwa muhsinun fi aqwalihi wa af'alihi, yana mai kyautatawa a cikin maganganunsa da kuma ayyukansa, faqad istamsaka bil urwati al-wusqa, haqiqa yayi riko da igiya mai ƙarfin gaske. Kalmar al-urwa asali ma'anarta shine wato dukkan abin da za a rataye da shi, duk abin da za a yi riko da shi mai ƙarfi shine al'urwa. Duk abin da ake rataya a yi riko da shi shine al'urwa. Shi yasa Allah ya ce al'urwa al-wusqa. Guga tana da al'urwa, ana cewa da guga wato urwatun min ad-dalwi shine maqbaduhu. Ina makamar guga? Idan an ɗebo ruwa a guga, ba tana da wuyanta da ake ɗaukanta a juya ruwa a bokiti ko a randa ba? To shine al'urwa. Sutura ma tana da al'urwa. Ina maɗaurin lawurje, gidan lawurje da ake zirawa, kun ga ai wando a rataye yake a jikinsa, to shine al'urwa, urwatul izar. Kalmar alwusqa ta'anisi ne na al'ausaqu, ana nufin ash-shay'ul muhkamu almuwassaqu, abin da yake mai ƙarfi da aka riƙe shi sosai. Akan cewa wusiqa bidammi, kamar yadda ake cewa wasaqatun, ana nufin abu mai ƙarfi, kayi riko da igiya mai ƙarfi. Abin da ake nufi da ayar, wa man yastaslim li amrillahi ta'ala, wanda ya miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah, wa ya'ti bil aqwali wal af'ali ala wajhin hasan, yana zuwa wa ayyukan sa da maganganunsa a bisa fuska kyakkyawa, faqad sabata amruhu, al'amarinsa ya tabbata, wastaqama ala tariqati musla, kuma ya kafu ya tsayu akan hanya mai ƙarfin gaske, wa amsaka min addini bi aqwa sabab, yayi riko da addini da sababi mai ƙarfin gaske, wa ahkamu ribat, da kuma ainihin wato ribaɗi mai ƙarfi mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta duk wanda yake dogaro gare shi yana riko da umarninsa, to wannan mai kyautatawa ne a cikin ayyukansa, kuma Mai kyautatawa ne a cikin mu'amalolinsa gaba ɗaya. Wa ila Allahi aqibatul umur. Ku sani ƙarshen al'amura, kyawun al'amura da kyawun su ƙarshe zuwa ga Allah ne. Ai wa ila Allah ta'ala wahdahu tasirul umuru. Al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah suke komawa. Kayi mai kyau, ga Allah zaka koma. Kayi mummuna, ga Allah zaka koma. Ka zama ɗan ƙwarai, ga Allah zaka koma. Ka zama mutumin banza, ga Allah zaka koma. Ka yadda da Allah, gare shi zaka koma. Baka yadda da Allah ba dai, gare shi zaka koma. Ba inda mutum zai iya guduwa, dole ya koma ga Allah tabaraka ta'ala. Tarji'u ilayhi wa takhda'u li hukmihi wa iradatihi. Zaka koma gare shi kuma zaka miƙa wuya ga hukuncin Allah da kuma iradatarsa. Allah ya ce wa man kafara, arama, na'am.
ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور.
Allah madaukin sarki ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da abin da ya same shi na bakin ciki da kuma ɓacin rai saboda dogewar waɗannan kafirai akan kafircin su, sun ƙi su musulunta. Allah ya ce wa man kafara fala yahzunka kufru. Wanda ya kafirce, kada kafircinsa ya bata maka, kakka ji bakin ciki, kada ka ji damuwa saboda wani ya kafirce. Sam sam sam. Ai wa man istamarra ayyuhar rasulu ala kufrihi ba'da an ballagtahu risalatina wa da'watina. Duk wanda ya ci gaba da yin kafirci bayan saƙonmu, bayan da'awarmu ta zo masa, ya ci gaba da kafirci, wala yahzunka ba'da zalika baqahu ala kufri wa dalalihi. Kada ka taba damuwa akan tsayawansa dangane da kafircinsa da kuma ɓatansa, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ya imani, wanda ya imani dan kansa, wanda kuma ya kafirci shi ma dan kansa. Kawai kai abin da yake kanka ya Muhammadu, innama alaikal balagh wa nahnu alaina hisab. Kawai ka isar da sako, mu kuma mu ne muke da hisabi, muke da lissafi, muke da bayani nan gaba. Kuma innaka la tahdi man ahbabt, Muhammadu baka shirya da wanda kaga dama, walakin Allah yahdi man yasha. Lalle Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Ilaina marji'uhum, gare mu makomarsu take, fanunabbi'uhum bima amilu, kuma za mu ba su labari dangane da aka abin da suka aikata. Wannan bayanun ne li su'i masirihim, bayani ne akan mummunan makoman kafirai da waɗanda suka bi kisu bi Allah, da waɗanda suka kisu bi wa'azi, da wanda suka kisu bi shari'ar Allah. Ilaina wahdana, in ji Allah, marji'u haula'i kafirin. Mu mu kadai waɗannan arna, mu mu kadai waɗannan kafirai, waɗannan fasikai, waɗannan mushrikai za su koma gare mu. Ba wanda zai koma gurin wani ba Allah ba. Da wanda yake sallah gurin Allah zai koma, da wanda yake kafirci wurin Allah zai koma. Allah shine mai maganin kowa, ba wanda zai kubuce wa Allah. Fa nukhbiruhum bima amiluhu fid dunya min amali sayyi'a. Allah ya ce sai mun ba su labari dangane da abin da suka aikata a duniya na munanan ayyuka. Malam, kafin a ƙona ka sai an maka bayanin mummunan aikin da ka aikata. Ba kai kai kaza ba, za ka ce ni ne ya Allah. Ba kai kai kaza ba, za ka ce ni ne ya Allah. Duk abin da kai na alheri ko na sharri, wallahi sai an maka bayanin ka. Wa nujazihim alaiha bima yastahiqunahu min iqab. Sai mun yi musu wato mujazaci, sakayya da abin da suka cancanta na uquba. Inna Allah alimun bi zati sudur. Lalle Allah ta'ala alimun ilman tamman, masani ne cikakken ilimi, bi zati suduri, da abin da ke cikin kiraza, bi mukawwinati suduri wa khafayaha, da duk abin da yake cikin kiraza da duk abin da ya ɓuya a cikin ainihin wato ƙirjin ɗan adam. Lalle Allah sai ya ba da labari akan kowa. Shi yasa ba wani ɓoye ɓoye. In za ka yi kafircin kama, ko a fili ko a ɓoye dai, Allah ya sani. In kai mutumin kirki ne, Allah ya sani. In na banza ne kai, Allah ya sani. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake buya ga Allah a sama, babu abin da yake buya ga Allah ta'ala a ƙasa. Ya san komai. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ɗaftawar ido, abin da ido zai ɓuya ya kalla, Allah yana sane da shi, da abin da zuciya ta ɓoye. Yanzu nan da zan ɗan malkata haka in ɗan leƙo wannan ba Allah yana irga kuɗinsa, in ɗan yi haka bai gani ba, in ɗan yi Allah yana kallo.
Duk wa'azin nan da nake muku da bayanin da nake, Allah ya san abin da ke cikin zuciyata. Shin abin da ke cikin zuciyata nake gaya muku ko wani abu daban nake gaya muku? Allah ya sani. Ta haka Allah ba a ɓoye masa komai. Ka zama salihi, ka zama na ƙwarai. Irin waɗannan mutane Allah ya yi bayanin hukuncin da zai musu. Me ya ce mana?
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allah ya ce numatti'uhum qalilan, za mu ɗan jiyar da su daɗi ɗan gajeren lokaci, za su ji daɗi tabbas, za mu raya su qalilan fi hadhihi alhayati dunya, a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ay numatti'uhum tamti'an qalilan fi dunyahum, za mu jiyar da su daɗi ɗan kaɗan a cikin wannan rayuwar duniya. Shi fa Allah duniya kaɗan ce a wajensa, kai ne ka ɗauki duniya mai yawa ne, amma a wajen Allah duniya kaɗan take, ba ta da yawa. Ya ce nu'tihimul amwala wal aulad, za mu ba su dukiya, za mu ba su ‘ya'ya su more ala sabilil istidraj, kamun talala za mu musu. Da haka duk wanda kaga yana wadaƙa da dukiya, yana facaka da dukiya, yana cikin ‘ya'ya, yana cikin duk abin da ya ga dama na duniya, kar ka taɓa tsammanin wai kafirci da zaluncin da yake yi Allah ya yarda da shi ne. Numatti'uhum qalilan ne. Shi Allah a wajensa duk tsawon duniya, duk faɗin duniya, duk daɗewan duniya, kai ne kake ganin duniya mai tsawo ce, shi Allah a wajensa gajeriya ce. Shi yasa duk abin da ka sani na arziki da wadata a wajen Allah ba mai yawa ba ne, kuma duniyar ba mai daɗewa ba ce. Kai ma ka sani ba a daɗewa. In ma ka ɗauka za ka daɗe a duniyar nan, wallahi ka yaudari kanka. Na da dai sun daɗe, na yanzu kam ciwon siga da ciwon hawan jini da ciwon zuciya da faɗuwar gaba duk shi yake kashe su, da sauran cututtukan kama da ba a san su ba. Dama annabi ce amaru ummati ma baina 60 ila 70, shekarun al'ummata daga shekara 60 ne zuwa 70, daga nan za a yi ta sheme su. Sai ka kimta nawa kake da shi yanzu, nawa ta wuce maka. Da haka Allah ba mai yawa ba ne ita duniya a wajensa. Numatti'uhum qalilan thumma nattarruhum ila azabin ghalib. Nattarruhum, za mu tura su, za mu angiza su, nulji'uhum wa nadfa'uhum daf'an yawm al-qiyamati ila azabin murawwi' fadhi', zuwa ga azaba mai tsoratarwa mai kauri. Allah ya ce ba za mu ƙyale su ba, suna ji suna gani, za mu angiza su, za mu tura su, za mu tsunduma su zuwa ga azaba marar daɗi. Sun yi rayuwa gajeriya a cikin dukiya wacce take ba mai yawa ba, su ne suke ganin mai yawa ne. Mun ara musu lokaci, mun ba su lafiya, sun yi abin da suka ga dama, amma daga ƙarshe dai wuta za shiga. Yasa wallahi wanda ya san Allah, idan ya ga azzalimi yana zalunci a duniyar nan, tausaya masa yake. Wanda ya san Allah, ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya san bayanin shari'a, yayin da ya ga wani yana kafirci ko yana fasikanci ko ana mai wa'azi ya ƙi tuba, wallahi wannan mutumin abin tausayi ne. Ranar da ya shiga hannun mala'ikun Allah sai ka tausaya masa. Allah ya yi amfani da kalmar al-ittirar, summa nattarruhum, ana nufin al-ilja'u wal qasr wal ilzam, tilasta maka, a wajabta maka, a dole a tsunduma ka daga cikin wuta, ko da ku kana gudunta, bi haisu la yastati'una tafalluta, ba za su iya gujewa ba ko su kame su ki shiga wuta, sai sun shige ta. Allah ya siffanta azabarsa da ghaliz ne saboda shiddar azaba, tsananin azabar, kuncin azabar wuta da nauyinta. Gangan jikin ɗan adam baya iya jurewa azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya bayani akan halin waɗannan kafirai na tufka da warwara a cikin maganganunsu da kuma ayyukansu. Ainihin wato an ce kaza Sai ce kaza, an ce kaza, sai ce kaza. Khalaqa samawati wal arda, wane ne aujadahuma ala hadha nizam al badi'a? Waye ya samar da wannan sama da ƙasa a wannan tsari mai banƙayi, tsari na gagara koyo? Zaka ji suna cewa la yaqulunna Allah. In sun zo ba da amsa sai ce Allah ne. Ai shi Allah shi ya halicci samai da ƙasai. Ma'ana har kafiri in ka tambaye shi waye yayi sama, kafiri sai ce Allah ne. Waye halicci ƙasa? Allah ne. Amma abun mamaki ba za ka gan shi a masallaci ba. Wannan ba tufka da warwara ba ne? Yanzu kafiri fa sai ce ai masa addu'a, sai ce ai masa addu'a, a roƙa masa Allah. Amma in ya tashi bauta sai tafi coci, in ya zo faɗuwa sai ya kira Yesu Almasihu. A'a, yaya ga wanda ya sama ga wanda ya ƙasa, kuma ka zo kana bauta wani ba Allah ba? Kul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah ayyuhar rasulul karim, kai wannan annabi mai girman gaske. Tunda sun yi itirafi, sun yadda cewa khaliquhuma huwa Allah, Allah ne halicci sama da ƙasa. In dai al'amari haka yake, to yaya kuka zo kuna shirka da Allah? Kun yadda shi ya halicci sama da ƙasa, yaya kuke shirka da Allah? Mushrikan cikin ku ya suke bautar Lata da Uzza da Manata da Thalithatul Ukhra? Me yasa masu bautar rana suke bautar rana, alhali kuma an ce muku wa halicci ranar za ku ce Allah ne? Wal aktsaruhum la ya'lamun, bari dai da yawan su ba su sani. Wannan ittirab an aqwalihim, ba su ma san suna tufka da warwara akan maganganun nasu ba. Yau su faɗi wannan, gobe su saba, su faɗi magana aikin su kuma ya saba. Kaga abin da suka faɗa a bakin su, amma aikin su kuma ya saba, ya saba abin da suka tafi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ƙarshe bayani dangane da girman ƙudurarsa da ikonsa, ya ce lillahi ma fi samawati wal ardi. Na'am.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Na'am.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Haka ne.
إن الله عزيز حكيم.
Allah madaukin sarki yake cewa nasa ne abin da ke cikin sammai, ai ƙwarai ko ya Allah. Nasa ne abin da ke cikin ƙasai duka, lalle ko ya Ubangiji haka ne. Wahdahu, shi kadai, ma fi samawati wa ma fil ardi, khalqan wa mulkan wa tasarrufa, halitta da mulki da tasarrufi, ba wani mamallakin wani abu ba na Allah ba. Duk wanda kaga ya tone arzikin ƙasa, wallahi na Allah ne. Wanda ya nemo a sama na Allah ne. Duk abin da yake sauka na Allah ne, bayarwa yake, nasa ne. Ko kai imani da shi ko baka yi imani da shi ba, ko ka yadda da shi ko baka yadda da shi ba dai, duk abin da ka gani na arziki na Allah ne. Komai da ka sani mallakar Allah ne, kuma komai da ka sani bawan Allah ne, kuma duk abin da ka sani Allah yake tasarrufi da wannan abin. Ya rage gare ka kai imani da shi ka bauta masa ko ka ƙi. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama yi imani, wanda ya ga dama ya butulce. Inna atadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha inna Allaha huwa al-ghaniyyul hamid. Lalle Allah al-ghaniyyu mawadaci ne an kulli ma siwahu. Allah mawadaci ne akan duk abin da ba shi ba. Alhamidu, Allah shine al-mahmudu min ahli al-ardi was sama, abun godewa cikin halittun ƙasa, abun godewa cikin halittun sama. In baka gane ba, a ƙasa ana godewa Allah duk duniya, a sama ma ana godewa Allah duk duniya. Duk halittun Allah suna gode masa, ko da kai baka ce alhamdulillah ba. Shine alhamidu li'annahu huwa al-khaliqu li kulli shay, saboda shi ya halicci komai, warraziqu li kulli shay, kuma shine mai azurta komai tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah yayi bayani dangane da gamewar iliminsa da kuma kudurarsa da ikonsa har yanzu. Abin da ya faru, Imam Ibn Kasir yake cewa wata rana mushrikai kafirai suke cewa wannan Qur'anin fa ya kusa karewa, wannan Qur'anin ya kusa watsewa, abin da Muhammadu yake gaya mana na Qur'anin nan ƙarshen sa ya zo. A riwayar Ibn Abbas Malaman Yahudawa ne suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce da shi, wai mun ji kana cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, iyana turidu am qaumuka? Wai mu Yahudawa kake nufi ko mutane kake nufi cewa ba a ba mu ilimi ba sai kaɗan? Ko ka jama'a ka ne kake nufin cewa Allah ya ce ba a ba su ilimi ba sai dai kaɗan? Wanda Allah ce kullan anaitu, gaba ɗaya nake nufi da ku Yahudawan da mutane na. Allah ne ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku ilimi. Kai Muhammadu, ba kana karantawa ba cikin abin da ya zo maka, ba a gaya maka cewa mu Yahudawa an ba mu littafin Attaura ba, kuma fiha tibyanun likulli shay? Baka ji an ce ma Attaura akwai bayanin komai ba? To ya zaka zo ka ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila? Wanda Allah ya ce na'am, innaha fi ilmi Allah qalil. Attaurar ta ku gabaki ɗaya a cikin ilimin Allah kaɗan ci. Ai littafi ne guda ɗaya a cikin littafin Allah kenan. Wa indakum min zalika ma yakfikum. Kurin a cikin attauran an baku abin da zai ishe ku ne, ba wai duka komai kuka sani ba. Shine Allah ya saukar da walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. A wancan riwayar da Ibn Kasir ya kawo da suka ce Qur'ani bai isa ba, Qur'ani zai kare, Allah ya ce walau anna ma fil ardi, gaya musu da a ce duk abin da ke cikin ƙasa na bishiyoyi za a juyar da bishiyoyi da rassansu da ganyensu gaba ɗaya su zama alƙaluma, da reshe da tushe da jijiya da ganyen bishiya, duk bishiyar duniya. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, a mai da su zuwa alƙaluma. Sannan kuma duk kogi da ka sani, Allah ya mai da wannan kogin ya zama tawada. Sannan a ƙaro wasu kogunan guda bakwai, min ba'dihi sab'atu abhurin, wasu bayan kogin duniya wanda ya game ruwan duniya gaba ɗaya, a ƙaro wasu manya-manyan kogunan da Allah bai ma faɗi girman yawansu ba, su haɗu da wannan kogi na duniya, su ƙara ruwan tawada da kuma wannan alƙaluma na itatuwan duniya, bishiyoyin duniya da suka zama alƙalami, su yi ta rubuta kalmomin Allah. Ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su taɓa ƙarewa ba. Ku da kuke cewa Alƙur'ani zai ƙare, magana Allah za ta ƙare, ai yayi ta magana har ya ƙare, kalmar Allah ba ta taɓa ƙarewa. Ga dai misali, duk bishiyoyin duniya su zama alƙalami, reshensu ya zama alƙalami, jijiyoyinsu ya zama alƙalami, tawadar da za a yi rubutu a ɗauko kogin duniya gaba ɗaya. Albahar ɗin nan ana nufin kogin da ya kewaye duk duniya ne, shine albahar anan. Min ba'di sab'atu abhurin, kuma a ƙaro wasu koguna wanda Allah bai faɗi yawan girman su ba, su zo su ƙaru, tawadar a daɗa ƙara ta, alƙaluma su yi ta rubutu. Wallahi ba za a iya gama kalmomin Allah ba. Wannan misali ne aka muku wanda ƙwaƙwalwarku zai iya ɗauka. Sai alƙalman nan sun ƙare gaba ɗaya, kalmar Allah ba ta ƙare ba. Sai kogunan nan sun ƙare gaba ɗaya, kogin duniya sai ya kafe kaf. Ka san tawadan kana rubutu da ita ba tana ƙarewa ba? To wannan bishiyoyin da ake na duniya aka mai da su alƙalma, in suka ta rubuta kalmomin Allah sai sun ƙarar da kogunan duniya duk duka gaba ɗaya. Kuma ga can kalmomin Allah ba a gama rubuta su ba. Ma nafidat kalimatullah, inna Allah azizun, lalle Allah la ya'jiz, la yu'jizuhu shay, ba abin da yake gagararsa, wala yaghlibuhu ghalib, ba wani mai galaba da yake rinjayansa. Hakimun, Allah mai hikima ne, fi kulli aqwalihi wa af'alihi, a cikin dukkan ayyukan Allah mai hikima ne tabaraka wa ta'ala. Wannan aya mai girma tana mana bayanin cewa lalle ilimin Allah baya da ƙarshe, lalle kalmomin Allah ba su da ƙarshe, sannan kuma ba wani mai ilimi da ya isa ya ƙididdige maganganun Allah. An ba mu iya ɗan abin da aka ba mu ne, wa ma utitu min ilmi illa qalil. Allah masa rahama yake cewa abin da ake nufi da kalimatullah ana nufin wato kalimatu ilmihi subhanahu wa ta'ala wa hikmati, kalmomi na ilimin Allah da hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma dukkan abubuwa na ban mamaki na halitta tasa tabaraka wa ta'ala da yake cewa kun fayakun. Allah ya ganar da mu. Sannan sai Allah ya ci gaba da bayani da cewa ma
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allah mai iko ya ce halittan ku da tashin ku da a halicce ku da a tashe ku, wallahi kaman halitta ne da tashin rai ƙwaya ɗaya. Allah sai shi mai isasshen mulki da sarauta duk duniya gaba ɗaya. Kar ku yi tsammanin Allah ya sha wahala wajen halittar duniya ko ɗaya. Ya ce ma khalqukum wala ba'athukum, da halittanku da tashinku a kiyama bayan kun mutu, ka nafsin wahida. Ai ma khalqukum ayyuhan nasu jami'an wala ba'athukum ayyuhan nasu yawmal qiyama, tashinku ranar tashin alkiyama, illa ka khalqi nafsin wahidatin aw ba'siha. Ba wani wahala a wajen Allah, kamar ya halicci rai ɗaya ne, kamar ya tashi rai ɗaya, kamar ya ce wa mutum ɗaya ne tashi kai. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji kurin in yayi nufin faruwarsa cewa ake kasance sai kasance. Wa ma amruna illa wahidatun kalam'in bil basar a wata aya. Lamarin mu gaba ɗaya al'amari ne guda ɗaya kamar kyaftawa idanu. Inna Allaha, lalle Allah, sami'un li kulli shay'in, mai jin komai ne, basirun bi ahwali khalqihi, mai gani ne a halin halitta tasa, la yakhfa alaihi shay'un minhum, babu abin da yake buya gare shi na halitta tasa tabaraka wa ta'ala. Kaga a nan abin da ake nuna maka ƙarfin Allah, abin da ake nuna maka mulkin Allah, sarautar Allah, isan Ubangiji, kambamansa shine alqaharu, mai ƙarfi, mai rinjaye da yafi kowa, yafi uban kowa, kuma ba wani mai ƙarfi a wajen Allah in ba shi ba, kuma ba wanda ya isa ya daga kai akan lamarin Ubangiji, bai isa wallahi. Shi yasa abun tausayi masu zaluntar mutane, saboda sun samu dama. Azzalumai waɗanda aka shimfiɗa musu duniya sun samu dama. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Ai Allah ya gama da mutane tun da ya mutuwa. Allah ya gama da sha'anin mutane tun da ya alkiyama. Ai tun da Allah ya ce zai tashe ka, zancen ka ya ƙare. Ai tun da Allah ya ce zai kashe ka, maganar ka ta ƙare. Ai kai ba kowa ba ne. Da ka tsaya ka yi abun ƙwarai, da ka yi aikin ƙwarai, ka zama salihi, ka zama bawan Allah, ka zama mai bin Allah, ka zama mai bin addinin Allah. Kada mulkin ka ya ruɗe ka, kada dukiyarka ta ruɗe ka, kada sarautarka ta ruɗe ka. Duka al'amari ne na duniya. Ranar da ka mutu suka naɗe ka a wannan farin kyalle, komai fa ya tsaya alaji. Duk abin da kake tsammani kana tafiya ne a bayan ƙasa. Ran da aka ce ai ya cika, a zance ya ƙare. Wannan kujerar taka kana faɗuwa wani yana neman ta a ranar, tuntunin wani ma a ranar zai miƙa takardar sai ce yana buƙatar kujerar. Malam, ka duba mulkin duniya ba. Gwamna fa yana kan mulkin sa, wani yana nema, jira ake ya sauka ya tafi wani ya hau. Shugaban ƙasa fa yana kan mulkin sa, wasu suna nema. Sanata fa yana kan kujerarsa, wani yana nema ya da shi ya hau. Yana raye ma ana neman ta, ballantana in ya mutu. Sarki fa, duk inda basarake yake fa, ranar da ya mutu fa, a ranar 'ya'yansa suke fara rikici wa zai gaje shi. Ku nan kuna ta kuka sarkin garin ku ya mutu, wani kuma daga cikin yaya ana masa murna zai hau kujerar ubansa da ya mutu. Ba ku gane ba, ba ku fahimta ba. Duk basaraken da ka sani ya mutu, kun ɗauko makararsa kuna kuka, kuna kuka. ‘Ya'yansa kuma suna can ɗaki suna kulle-kulle. Ya kamata a ga gwamna, ya kamata a ga sanata kaza, za kamata a ga manya kaza. To wa za a ba sarautar nan? A wane ne? A wane ya fi kusa da gwamna? Dan da yanzu gwamnoni ne suke naɗa sarakuna, sai abin da Allah ya. Sarauta ta lalace.
Ba ta da ‘yanci yau a ƙasar Hausa, sarauta ba ta da ‘yanci. Bature ya canja, ya mai da 'yan siyasa su suke riƙe da sarauta, wanda ba haka al'amarin yake ba. Kai ne kake damuwa da mutuwarsa, wani kuma kujerar ce take damunsa. To yanzu mai wannan kujerar da ake warwasonta tun yana raye bai mutu ba, shi ya kamata ya rufe ido yana zalunta mutane? Ai ta kiran ku ba kwa ji, ai ta faɗakar da ku kamar masu kwakwale irin na dabbobi. Mutane suna kuka, ba kwa jin kuka. Mutane suna wayyo Allah, ba ku san wayyo Allah ba. Mutane sun shiga matsi, ba ku san ana cikin matsi ba. Allah ya danka muku amana, ya rufa muku asiri, kun manta lokacin da kuke bin su Allah annabi, kuna roƙon su, kuna neman haɗin kansu. Yanzu kun kai karagar mulki, ba kwa iya tunawa da su. Sun zama bayi, sun zama dabbobinku, sun zama awakinku, sai yanda kuka yi da su. Mutum ya ta bin hanyoyi duk da zai tawwama ya tabbata, ya toshe can ya makale nan, ya toshe can ya makale nan. Duk abin da mutum zai ya gama, Allah kuma yana kallon sa. Allah ne mai bayarwa, in ya ga dama i baka, in ya ga dama i hana ka. Da ɗan adam ya gane wannan da ya huta. Malam, ciwo ɗaya za a ɗora maka sai an cire ma sha'awar duniyar nan gaba ɗaya wallahi. Ciwo ɗaya. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Inna Allaha sami'un basir. Alarma, ga wani aikin Allah babba na tauhidi, karanta mana muji.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Haka yake.
ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى.
Idan watan nan ya tafi daga nan, wani guri yake zuwa yayi aiki. Ranar nan in ta bar Najeriya, wani guri Allah yake tura ta. Kai baka lura da wannan ba, kai baka sani ba. Ka tashi daga jirgi daga nan ƙarfe 8, ka yi tafiyan awa 8, kuma wai ka je wata ƙasa wai su ma ka sauka ƙarfe 8. Yaya aka yi haka? Wannan agogon naka, kai, akwai damuwa. Allah shi yake caccanja lamari yadda ya ga dama. Kullun yajri ila ajalin musamma, da rana da wata yajriyani fi madarihima bi nizamin sabitin muhkamin, suna gudana ne a cikin falakinsu akan tsari. Duk inda kaga rana tana gudu, duk gudun da take yi akan tsari ne da Allah ya tsara mata. Duk tafiyar da wata yake akan tsari ne da Allah ya tsara masa. Kuma ilal waqti alladhi haddadahu Allah, zai kai zuwa lokacin da Allah ya iyakance mai ne. Rana Allah ya ce mata kafin a tashi duniya ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar kullun fi falakin yasbahun. Dare da rana, dare na bin rana da gudu, rana na bin dare da gudu, haka suke tafiya, gudu suke yi. Yatlubuhu hasisa والشمس والقمر والنجوم مسخرة بأمره. Kowanne yana bin ɗaya da gudu ne ya iso ɗaya. Yanzu haka rana ta tafi, dare ya biyo ne, ai da gudu ne daren ya biyo ranar, da ya zo kuma ya tarar da ranar ta tafi, yana ta binta kafin ya gama tsallake garin nan kuma rana har ta sake dawowa. Haka Allah ya kaddara, kowanne yana bin ɗaya, yana gudu, yana zuwa yana dawowa. Ba za a daina wannan ba sai an tashi alƙiyama, ila yawmil qiyama. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abu Dhar, atadri aina hadi aya tadhhabu hadhihi shams? Abu Dhar, kaga wannan ranar? Yace na ganta. Ka san ina take tafiya, ina take zuwa? Yace Allahu wa rasuluhu alam. Abu Dhar ya ce gaskiya ban sani ba. Manzon Allah ya ce fa inna tadhhabu fa tasjudu tahta al-arsh. Idan kaga rana ta faɗi, ai tafiya take ta je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji ta yi sujada. Thumma tasta'dinu rabbaha, sannan rana ta nemi izinin ubangijinta kullum. Ka kula fa, kai an ce ka je sallah kana wasa, an kira azhar baka zuwa kana wasa, An kira asuba baka zuwa kana wasa. Rana da kake ganin ta kullum in kaga ta fada ɗin nan, tafiya wajen Allah take yi, al'arshin Ubangiji ta je ta kafa, ta yi sujjada, ta je ta nemi izinin Ubangijinta, ta ce ya Ubangiji, ina neman zan daɗa fita, zan je na yi aiki na dawo. Allah ya ce jiki. Manzo Allah ya ce fa yushiku an yuqala laha irji'i min haythu jiti. Saura giris wata rana Allah bai zai ba da rana ta tafi, zai ce koma ta inda kika zo ki koma. Shine zaka ga rana ta fito ta ina? Ta yamma. Duk da kaga rana maimakon ta fito ta gabar da masallacin Idi, kaga ta fito ta bayan dutsen nan na kai dutsen Amina, yawwa. Saboda kai ai kai dan gari ne sosai, ni kuma bako ne zuwa ne dutsen Amina. Da muna yara muna zuwa, mun gudu makaranta, ba ma son zuwa makaranta, sai mu gudu dutsen Amina. Kai karfa ku koyi da abin da aka ina ba ku labarin yarinta ne. Haka shegun yara kabbara suke, an gaya musu abin da suke so kenan. Idan ka ga rana ta fito ta yamma da safe maimakon ta fito ta gabar, kiyama ta kusa tashi. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Daga lokacin duk wanda ya daga hannu ya tuba ya ce ya tuba ga Allah yayi zunubi, Allah bai zai karɓa ba. Duk kafirin da ya musulunta Allah bai zai yadda ba. Shi an ji sa annabi ya ce ayyuhan nasu, ya kumta ne, tubu ila Allah wastaghfiru, ku tuba zuwa ga Allah ku nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, kullun ni ina tuba a rana sau 100. Yace tubu ila Allah wastaghfiruhu qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha. Ku tuba zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah kafin rana ta fito daga mafaɗarta. Duk lokacin da kaga rana ta fito ta mafaɗarta, to an shiga uku, babu tuba, Allah ya daina karɓan tuba kuma. Saura kiris mai hura ƙaho ya hura ila ajalin musamma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana tana da inda take zuwa, kuma tana da lokacin da take zuwa. Da zarar lokacin ya ƙare shi kenan. A nan ya ce ila ajalin musamma, ko alramma ila ajalin musamma, haka ya faɗa, ya amfani da lafazin ila. Amma a suratu Fatir da suratu Zumari in za ka duba sai ce li ajalin musamma. A nan ya ce ila ajalin musamma. Amma surori guda biyu, da suratu Zumar da suratu Fatir, sai Allah ya amfani da kalmar li ajal. Ina fata ana fahimta. Malaman nahu suka ce li anna ma huna waqa baina ayatayn dalatayn ala ghayati ma yantahi ilayhi al-khalqu. Hikimar da Allah ya sa yayi amfani da kalmar ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida, da kuma amfani da wannan ila din kenan. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir, lalle Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuka aikata lalle Allah sai ya ba ku labari, kuma babu abin da zai ɓuya gare shi. Zalika bi anna Allah huwa al-haq. Allah Tabaraka wa ta'ala shine al-haqq, gaskiya ne shi tabaraka wa ta'ala, ba ƙarya ba ne. Allah samuwarsa gaskiya ne, kuma wato shine al-haqqul mubin, kamar yadda ya zo a cikin wata aya din. Wa anna ma yad'una, abin da kafirai da mushrikai suke kira, min dunihi min alihatin ukhra, na wasu alloli daban ba Allah ba, huwal batilu, shine ƙarya, shine ɓataccen abu, alladhi la yasihu an yusamma bi hadha al-ism, bai cancanta yusamma bi hadha al-ism, a ambace shi da wannan suna ba, li'annahu makhluqun za'ilun mutaghayyir, abun halitta ne mai kaucewa kuma mai canjawa, bai ce zama ilahu ba. La yadur wa la yanfa, baya cutarwa, baya ainihin amfanarwa. La yadurru wa la yanfa, gunki baya cutarwa, bai isa ba. La yanfa, bai zai kuma amfanar ba. Allah shine alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Gunki bai isa ya halicci rayuwa da mutuwa ba, shi ma matacce ne. Yaya za ka rinka bautawa matacce? Yaya za ka rinka bautawa wanda baya ji? La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Allah ce ba su halittar rayuwa, ba su halittar mutuwa, ba su mallakar rayuwa, ba su mallakar mutuwa, ba sa iya amfanarwa, ba sa iya cutarwa. To dan me zaka zo kana bautan abin da bai zai amfana, bai zai cutar ba? Yaya zaka zo kana roƙon kabari da bai zai isa ya kare ka daga bala'i ba? Yanzu ka duba masifar da take damun mutane, kurin sai malami ya mutu a je a ta bautar kabarinsa. Malami ne fa ana tare shi, an sani fa har bashi yana karɓa kafin ya mutu. Wallahi in an je raba taimako fa yana miƙa hannunsa ya karɓi taimako. Masu bashi taimako su sun sani inda yake zuwa yana maula yana roƙo, duk an sani. Amma wai ya mutu kurin, daga mutuwa ya rikide kawai a zo a kewaye kabarinsa, wai a zo ana kiransa. Na rantse da Allah, 'yan Najeriya, in ba ku kama tauhidi ba, ba za ku ji daɗi ba. Ku koma tauhidi, ku rabu da wannan bidiyoyi, ku rabu da wannan shirkoki. Ba wani mutum ɗan adam wai da sunan malanta ko dogon carbi ko dogon rawani ko wani kaza ko wani karama, su za su yi ta faɗa, maƙaryata ne dama. Abinda ba nasi ba ne ya faɗa, ba Allah ba ne ya faɗa, ba annabi ba ne ya faɗa, ba shari'a bace ta faɗa, haka kurin sai a juya a dawo ana bautar kabari. Kabarin mutum ku tsuguna kuna roƙonsa. La yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Na rantse da Allah, wanda ya je ya roƙi kabari bai da bambanci da wanda ya roƙi wannan karfa. Ka gan shi nan tun muna yara wallahi, sama shekara nawa gashi nan a tsaye yake wallahi. Ni ma haka na tashi na gan shi, wannan karfan gashi nan dai a gabe. Kai bai girme ka ba. Duk wanda ya je roƙi kabari wallahi kamar wanda ya roƙi wannan ne. Wannan ƙarfen zai maka in za ka shekara 1000 kana ƙarfe kan bariki, ƙarfe kan bariki, ƙarfe, zai maka? Ba zai maka komai ba. Ba abun da zai maka. Yadda za ka dai kana roƙon kabari, wataƙila ma ya rube, bayan ya gama shan duka kuma ya rube, ba mamaki wallahi. Idan ma yana cikin ni'imar Allah ne, ba shi da damar da ya isa ya taimake ka. Inda wani yana iya taimakon wani a lahira, da ɗa ya taimaki ubansa. Da wani yana iya taimaka wani, da uba ya taimaki ɗansa. Ba wanda ya isa ya yi wa wani wani abu wallahi in ba ta ceton da Allah ya halatta ba. Shi kuma ceto sai Allah ya kira ka, ya nuna ka, ya baka. Ba wai haka kawai zaka zo ka ceci wanda ka ga dama ba ne. A'a, Allah ne zai gaya maka wanda zaka ceta. Ya tuna wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Abinda muka faɗan daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.